Bismillahir Rahmanir Rahim. Majnuni, kashi na 34. Ban zubar da hawayen ba sai bayan da ta fita tukunna. Na tsugunna kicin ɗin na rushe da wani irin kukan baƙin ciki. Babu Marka ta dinga bani haƙuri, tana bani shawarar cewa ko dan gaba da na sake kada na sake biye mata mazubar da mutunci. Ta ce kuma aiki na za ta fara sai ta kammala tukunna, ko me sai ya biyo baya. Babu ƙwari na fita daga kicin ɗin, falo na ganta a zaune tana waya sai kuka take yi. Kallo ɗaya ne mata, na yi saurin ɗauke kaina, sai dai na tsinci wasu maganganun take kuma da alama da mai gidan take waya. Raina ya sake ɓaci, na hau saman da tunanin matakin da zan ɗauka. Dole idan ya dawo ya zaɓa ko ni ko ita, don wallahi ba za ta zauna min a gida ba. A rasa gane tsakanina da ita wace ce matar gidan. Kwanciya na ina nazarin da tunani akan lamarin, abin da yake bani mamaki shine cikin labarinsa wanda ya bani ya nuna min cewa babu wacce ya tsana sama da ita, kuma a zahiri yana nuna ƙiyayyar ta ƙarara. To a ya aka yi cikin lokaci ƙanƙani ta janye hankalinsa har yake saurarar ta su yi doguwar magana a waya da kuma zahiri? Ni wallahi kukan da take yi ma shine yake bani mamaki. Girgiza kaina na da tunanin abin da zai faru idan ya dawo, don wallahi ba zan lamunta ba, don na ga abin nata babu arziki. Jin ciki na na ƙugi yasa na sauka ƙasan domin duba Babu Marka ko ta kammala. Suna zaune falo tare da ƙawayenta suna shewa, wasu manyan mata ne biyu 'yan duniya irin ta. Gabansu babban tire ne cike da kayan marmari. Ganin yadda suka tsira min ido ne yasa na soma neman tsari a zuciyata. Cikin dauriya da jarumta na isa gurin da suke a natse, na ce sannunku da zuwa. Sai na ga sun kalli junansu zuwa can kuma suka fashe da dariya suna kallo na. Raina ya sosu, na san magana ta suke wa dariya. Abin da na tsana a rayuwata kenan. Ƙawata, wannan abar fa, wacce take kusa da ita ke yi mata wannan maganar. Ta kalle ni a wulaƙance kafin ta ce ita ce matar tasa. Suka dinga dariya suna kallo na kafin ɗayar ta ce Allah shi kyauta wa Alhaji, wataƙila dai kyawun sura ya duba, amma in ba haka ba me abin so a tattare da wannan abar? Na farko ga ta baƙa mummuna, uwa uba bebiya, wallahi wani cewa zai yi ba ta da hankali idan ya gani take magana, ai sai mutum ya tsorata. Bakinta kawai nake kallo a lokacin da take magana. Bayan haka kuma kunnuwana duk sun ji abin da take faɗi a kaina. Sosai ne mamakin furucinta. Ta ce wai nan sai da aka gigita tunanin mutane sannan aka same ta, domin shi fa a ganinsa daban take da sauran mata. Bari ma ku ji wani abu. Mahaifinta ɗan bariki ne, mugun ɗan iska ne, duk ina da labarin komai. Al'amarin da ya fusata ni, na yi tsalle na dira gabansu da hannunsu na ce, ku shiga hankalinku, wallahi 'yan iska jahilan banza da wofi kawai. Na juya kanta tana zaune tana min kallon mamaki. Ina ga bata yi tsammanin zan iya mayar da martani ba. Ido jawar na ce ke kuma wallahi idan kika kuskura kika sake faɗin mummunar kalma akan mahaifina sai na fasa maki baki. Idan kuma kina shakka ki ƙara cewa tak a gurin nan kiga abin da zan yi maki. Cike da mamaki take kallo na kafin ta ce ai ba ƙarya aka yi muku ba. Ko za ki rantse da cewa mahaifinki ba mutumin ba? Bata ƙarasa ba na kaiwa bakin ta bugu. Ban same ta ba dalilin saurin kaucewa da ta yi. Tsaye ta miƙe da ɗimbin mamaki, ni kuma jikina sai tsima yake. Na sake nuna ta da yatsa a karo na biyu na ce abu ɗaya nake dubawa yasa nake saurara miki. Amma zan cire rigar mutunci muddin zaki ci zarafin mahaifina, wallahi sai na cire miki iskar da ke kanki. Ki ji da wai, ‘yar Kano ce ni. Kuma haihuwar Jakara, zan iya jure komai amma ba zan lamunci ki ci mutuncin mahaifina ba. Kuma mijina sai dai gani daga nesa. Naushi ta kawo min, ƙawarta ta riƙe ta tana ba ta haƙuri, tana bincikewa wai lallai sai ta doke ni. Sai zindima min ashar take tana yi min cin mutunci. Cikin wannan halin su Hajiya suka shigo. Hajiya ta fashe da kuka da faɗin me zan gani ni Saude, dama wallahi tun a mota gabana yake faɗuwa. Wai shin Fatima me yake damun ki ne? Cikin kuka take magana tana mamakin al'amarin. Sadiya ta janye ni daga tsakanin kujerun tana tambaya ta ba'asi. Duk na warware mata komai. Ta ce gaskiya dole a yi wa tufkar hanci domin zamanta a gidan nan zai haifar miki da matsala. Ai iyaye sun fi gaban wasa. Ashe ta ji lokacin da Sadiyar take wannan maganar, sai ta koma kanta da zagi da faɗin sai ta ga wanda zai fitar da ita daga gidan. Ita ma Shukura ta goyi da bayan uwarta suka dinga yi wa Hajiya rashin kunya, wai su ne ba ta ƙauna, komai su suka yi laifi ne. Hajiya dai barin gurin ta yayin da 'yan iskan ƙawayenta suka ɗauki jakunkunan su suka tafi, babu wata damuwa a tare da su duk da fitinar da suka haddasa. Duk suna da aurar da ƙyar na iya cin uku. Na gabatar da sallar magariba na kwanta kan dadduma ina ta tunane-tunane. Sadiya ta shigo ɗakin da sallama a bakinta. Zaune na tashi ina kallon ta har ta zauna a kusa da ni. Haƙuri na zo na baki antina. Ta faɗa tare da riƙe hannuna. Na ce wani irin haƙuri kuma ƙanwata? Ta ce kan abubuwan da Hajiya Fatima ke yi min. Dan Allah ki yi haƙuri kuma kada ki sa damuwar komai a ranki. Akwai dalilin da yasa take haka. Ni kuma na san duk abin da za ta yi yayana ba zai sake zaman aure da ita ba.
Na ce, me hujjar ki na faɗin haka? Saboda babu wacce ya tsana kamar ta. Murmushin takaici na ce da kenan. A yanzu dai ta janye hankalinsa, akwai yiwuwar ya dawo da ita a ɗakinta tunda yana iya saurara ta a waya ko a zahiri. Ni ga nauce. Ta ce, kada ki manta ‘yar uwarsa ce kuma uwar ‘yarsa. Ina ganin wannan alaƙar ce ke sanya ya shiga huruminta, amma kuma bana tsammanin zai ci gaba da zaman aure da ita. Dariya ta bani ganin yadda take kare shi. Na ce, to shikenan tunda kin ce haka, amma ni idan ya dawo zan zauna da shi. Tilas ya faɗa min dalilin Fatima na zama a gidansa. Idan ko babu ƙwaƙƙwarar hujja to zai zaɓa ko ni ko ita, don mutane su bambance wace ce matar gidan a tsakaninmu. Ta ce, ke ma kina da hujja antina, amma dan Allah a sassauta wa dattijo, kin ga shekaru sun fara hawa kansa. Bayan haka ga zirga-zirga da hatsaniyar neman halal. A gurinki kawai zai samu sassauci, kada ki tsawwala masa da yawa. Yar dariya ne na ce, na yi miki alƙawarin riƙe miki ɗan uwa bisa amana, ki taya ni da addu'a. Ta ce, insha Allahu zan taya ku addu'ar zaman lafiya tare da samun zuri'a masu albarka, domin babban burin yayana kenan. Murmushi kawai ne ina kallon ta, cikin zuciyata na amsa da amin, domin har ga Allah ina so na haihu domin tabbatuwar farin cikinsa tare da cikar burinsa. Sadiya ta jima a tare da ni duk a ƙoƙarinta na ganin ta kwantar min da hankali dangane da irin abubuwan da suke faruwa a gidan. Ganin yadda ta damu da al'amarin ne yasa na nuna mata cewa komai ya wuce a gurina. Hakan yasa ta kwantar da hankalinta. Muka jima muna hirar duniya, yadda take fahimtar maganata da yadda take mu'amala da ni sai ka rantse da Allah cewa mun jima a tare. Sosai take gane maganata fiye da tunanina. Hakan ya ƙara mata matsayi a cikin zuciyata, domin ni a rayuwata ina so na ga wanda ya iya mu'amala mai kyau kuma yake fahimta ta a koda yaushe idan na yi furuci. Bai kyare ni ba, bai kuma nuna gazawarsa ba. Da kanta ta kawo min abinci da duk abin da zan buƙata. Tana ta yi min hidima tare da tsokana ta da faɗin yau ta fanshi ɗan uwanta. Dariya kawai ne na girgiza kai, gaskiya na yaba wa ƙoƙarinta, kuma ta yi nasarar gusar da kai da kashi 50 na ɓacin ran da ke damuna. Haka da muka kasance cikin tsokanar junanmu irin na wasan ƙanin miji. Sai wajen 10:30 na dare ta yi min sallama ta sauka ƙasa, ni kuma na shiga ban ɗaki domin watsa ruwa a jikina. Tsaf na shirya cikin kayan bacci masu taushi, na gyara gashin kaina wanda yake ta wani irin kumburi dalilin mayukan da nake shafawa. Gashin ya cika yayi laushi da baƙi sosai gwanin sha'awa. Manyan ribbons na sa na ɗaure sannan na sanya hula. Na nemi guri na kwanta da tunanin abubuwa da yawa a cikin raina. Wayata na ɗauka ina dubawa, nan na ga text ɗinsa yana tabbatar min da dawowarsa gobe. Dubawa na yi amma ban bashi amsa ba. Kawai na ajiye wayar ina tunani akan dawowarsa. Tun dai kafin faruwar haka, da bakinsa ya ce sai wani satin saboda wasu dalilai, to amma na fi zargin ya samu labarin hatsaniyar da ta faru shine dalilin dawowar tasa bagatatan. Na san kuma ba kowa ne zai shaida masa ba sai ita fitinanniyar. Addu'a ne sosai kafin bacci ya ɗauke ni. Cikin ikon Allah ban farka ba sai asbahi. Na yi baccin da na jima ban yi irinsa ba. Bayan na idar da sallar asbahi ne sai na sauka ƙasa domin gaisawa da mutanen gida kamar ko da yaushe. Ina shiga ɗakin Hajiyar na same su gaba ɗaya har da shi a zaune, da alama bai jima da sauka ba. Kuma a ɗakin yayar da zango. Na ji wani iri a cikin raina kuma na tsargu, musamman ganin irin kallon da suke min. Yanayin su ya nuna suna tattauna muhimmiyar magana ne. Ita hakimar ma tana zaune a kusa da shi, kuma babu wata suturar arziki a jikinta. Kayan bacci ne. Duk ga nonon ta nan a waje da shatin cinyoyinta. Ɓata raina ne ya sake ninkuwa, amma ban nuna a fuskata ba. Na yi ƙoƙarin danne damuwana, na gaishe da Hajiya kamar ko da yaushe. Ta amsa cikin kulawa, na kalle shi lokacin ya tsira min ido kamar wanda ya ga sabuwar halitta. Na daure zuciya da faɗin, "Yallaɓai, sannu da hanya, ka dawo lafiya?" Da sauri ya amsa min yana ƙoƙarin tashi tsaye da jakarsa a hannu. "Antina, ina kwana? Sadiya ce take gaishe ni." Na amsa fuskata a sake kafin na yi yaƙi da zuciyata wurin kallonta da cewa, "Anti Fatima, mun tashi lafiya?" Ta amsa ba tare da ta kalle ni ba, sai wani cin magani take. Tsaye na miƙe da niyyar fita, sai kawai ya biyo bayana muka fita daga ɗakin a tare. Al'amarin da ya ba su mamaki kenan, musamman wacce ta asasa zama. Ranta ya ɓaci ainun ganin yadda ya ɗauki jakarsa ya bayan matarsa daga shigowarta duk ya rikice. Ana magana da shi rimi-rimi amma ya tashi ya fita. Wasu hawaye masu ciwo suka ciko idanunta, tana ganin dole sai ta tashi a tsaye gurin ganin ta farraka tsakaninsu. Yarinya ƙanƙanuwa ta rikita babban mutum irin wannan, ba za ta iya jure wannan takaicin ba. Tunda muka fito daga ɗakin yake ta kallon fuskata, ni kuma na ƙi yarda na kalle shi, na dai namijin ƙoƙarin karɓar jakar hannunsa, na yi sauri na yi gaba ba tare da na ce masa komai ba. Yana shigowa ɗakin ya zo ya zauna kusa da ni, idanuwansa kawai na kalla, na gane abin da yake da akwai. Abu biyu suka dame shi, sha'awa da kuma damuwa. Gaba ɗaya ba a natse yake ba sakamakon tayar masa da hankali da Fatima ta yi. Wannan dalilin ya sa ya ɗauko hanya babu shiri, duk da cewa bai kammala uzurinsa ba.
Sai da ya bar komai gurin amintattun abokanansa da yaransa. Me ya faru bayan tafiyata? Ya faɗa tare da riƙe hannuna. Me ta faɗa maka ya faru? Ni ma ne masa tambaya irin wacce ya yi min. Ya ɗan ɓata ransa da cewa, ya ina tambayar ki kina maimaita min irin ta? Na ce ai dole na tambaye ka ni ma. Tsira min ido yayi na 'yan mintuna kafin ya ce, me ya haɗa ki da Fatima har kina kiranta da karuwa kuma kina ƙoƙarin sheganta Sukura? Gabana ya faɗi, kallonsa ne da mamakin furucinsa. Fuskarsa babu walwala yake kallona. Sai kawai na fashe da kuka. Na ce sai Allah ya saka min wannan sharrin wallahi. Kuma akan wannan matar zan iya barin gidanka muddin baka yi wa tufkar hanci ba. Ya ce ni ba wannan na tambaye ki ba, dalilin da yasa kika faɗi wannan maganar. Saboda na baki labarin rayuwata shi yasa kika samu makami gurin tozarta ni a idon duniya. Idan kin kira Fatima karuwa kin sheganta Shukura, mijinki kika zubarwa da mutunci. Me yasa zaki yi min haka? Hawaye na kwaranya na ce kaga kawai kai shiru tunda dai baka iya yanke hukunci ba. Ya za a yi kawai daga zuwa ka fara tuhumata akan abin da ban aikata ba? Sosai nake ganin girma da mutuncinka, kada wannan ya janyo maka zubewar mutunci a idona. Ya ce mutunci wani iri kuma bayan wanda kika zubar min? Shahida, ina miki kallon mai hankali, me yasa zaki ɓata rawarki da tsalle? Hawaye na goge na kalle shi ina ayyana abubuwa da yawa a raina. Wato ina ganin idan ban fito masa a mutum ba zai ci gaba da raina min hankali ne. Na lura hawayen da nake zubarwa sam bai dame shi ba. Ya zauna yana so ya tarwatsa min zuciya. Na ce ai dama ka saba yaudara. To akan wanda dalili zan yarda da kai? Duk maganganunka ƙanzon kurege ne. Ka saba canja siffofinka tare da kalamanka a duk lokacin da ka so hakan. Ya zuba min ido da mamakin furucina a tare da shi. Na ce kana ta wani abu. Ko ka ɗauka ki dahuma ce ne? To idan kana da burin dawo da ita gidanka ban damu ba. Abin da dai na sani shine ranar da ka dawo da ita ni kuma a ranar zan bar gidanka don ba zan zauna ana min yawo da hankali ba. Cike da ɗanbin mamaki ce, ke kina da hankali kuwa? Na ce sosai kuwa. Ka yi magana ne na baka amsa daidai da wacce kai. Ita kuma wacce tsohuwar guzumar mai kama da arna sai ta gane kuranta wallahi. Za ta san ni take shirya wannan sharrin. Ya dinga kallo na kamar babu gobe, ni kuma ina zaune turmin ɗanya ko gezau. Kuma ban yi nadamar magana ta ba. Yanda ya tsira min idonsa, ni ma haka na tsira masa nawa. Da kansa ya janye nasa, ya tashi ya shiga ban ɗaki babu wani karsashi a tare da shi. Kwata-kwata bai bani tausayi ba saboda tsabar haushin da ya bani. Ina zaune ya fito daga ban ɗakin da tawul a jikinsa. Fuskarsa na kalla sai na kamar bai taɓa dariya ba. Jijiyoyin kansa sun fito, jikina ne kuma yayi sanyi da na tuna cewa ba shi da cikakkiyar lafiya, kada wannan damuwar ta sa ciwon sa ya tashi. Ina zaune ina kallon sa ya shirya cikin sabuwar jallabiya fara tas, ya fesa turare kamar ko da yaushe, ya zauna kan sofa da wayoyinsa a hannu. A lokacin duk ya kunna su kira ya dinga shigowa tare da saƙonni. Kallo na yi a lokacin da nake kallon sa, sai na yi sauran ɗauke kaina. Ya buɗe murya da bani umarnin kai masa kwamfutarsa, laptop da ke kan durowar gado. Babu ƙwari a jikina na ɗauka na kai masa kafin na shiga banɗaki domin yin wanka. Ɗaure da tawul mai girma na fito daga banɗakin. Wani a dabara ta kada ya hangi wani abu na jikina, ashe na yi a banza, domin tunda na fito yake bi na da kallo. Gaba ɗaya yanayinsa ya sauya, ya ture laptop ɗin da ke gabansa. Ganin ya nufo gurin da nake tsaye duk sai na diririce. Ni nake da muradin kasancewa da shi, amma ɓacin ran da na kwana da shi ya haddasa min ficewar komai daga raina. Sha'awar ma ta ɗauke, sai ƙoƙarin ganin na samu hanyar warware matsala. Hannu na sa na sake ɗaure towel ɗin da ke jikina, na zuba masa ido har ya iso ya tsaya dab da ni. Hucin numfashinsa na dukan fuskata. Ido na lumshe sakamakon yadda na ji wani irin ƙamshi ya buga hancina. Hucin bakinsa ma abin kwatance ne. Mutum ne mai tsafta da kula da komai na jikinsa. Hannuwansa biyu ya sa ya riƙe ƙuguna da kyau. Ya manne ƙirjinsa da nawa, ya cire hannu ɗaya tare da ƙoƙarin kwance towel ɗin da ke ɗaure a jikina. Jin haka ya sa na ɗan ture shi tare da ƙoƙarin kaucewa abin da yake shirin yau. Da sauri na matsa daga kusa da shi, tsigar jikina duk ta tashi. Ya jima yana kallo na kafin ya sauke zazzafar ajiyar zuciya, ya koma ya zauna kan sofa. Amma ya gagara aikata komai sai aukin kallo na da yake yi. Duk motsina akan idonsa har na shirya jikina na iske gurin da yake ba bai janye idonsa ba. Rashin abin cewa ya sa na ce, ko za ka ci abinci? Kai ya girgiza a natse ya ce zauna ina son magana da ke. Ganin babu alamun wasa a tare da shi ya sa na zauna a gabansa, amma na kasa kallonsa. Ya yi magana da sautin da zan ji, Shahida, ni kika yi wa rashin kunya ko? A sanye na ce kai haƙuri, raina ne ya ɓaci wallahi. Ya ce ki yi min bayanin abin da ya faru bayan bana gari. Na ce ni kan ba za ka ji komai daga bakina ba, amma ka ajiye a ranka cewa ba zan taɓa tozarta ka ba, sannan kuma na yi alƙawarin riƙe amanarka a gabanka da bayan idonka, amma kuma ina neman alfarma guda ɗaya a gurinka, don Allah kada ka ɓoye min gaskiya, ka faɗa min me ya amfanin zaman Hajiya Fatima a gidanka. Na kai ƙarshen maganar idona a tsaye a kansa.
Murmushi ya kafin ya ce, Fatima ‘yar uwata ce kamar yadda kika sani. Ban da wannan alaƙar babu wata. A can baya dai na yi zaman aure da ita, amma yanzu babu wannan a tsakaninmu. Kuma ba ni da ra'ayin sake zama da ita. Hujja ta biyu kuma, Fatima na ɗau na sau Fatima ta Fatima na sauka a gidana ne a duk lokacin da ta yi tafiya ta dawo. To a nan za ta sauka. Idan baki manta ba, ita ɗin 'yar kasuwa ce. Tana da gidan kanta wanda ta gina, sai dai zamanta a gidan ita kaɗai akwai haɗari. Wannan dalilin yasa na amince ta dinga sauka a nan. Bayan haka babu wata alaƙa ta soyayya a tsakaninmu. Na ce, to yanda na fahimta, ita ta ɗauke ni kamar kishiyarta. Kuma idan baka sani ba, a yanzu babban burinta kamar da ita ɗakinta. Tunda duk ta nuna alamu. Bayan haka kuma bana tsammanin zan yarda da hujjarka, domin dai na gani da idona har sau biyu tana waya da kai a duk lokacin da ta buƙaci hakan. Bayan haka kuma za ta zauna kusa da kai cikin shigar banza. Shin wannan daidai ne a gurin ku? Shiru yana nazarin magana ta kafin ya kalle ni da cewa, kina zargin wani abu na shiga tsakanina da ita kenan? Girgiza kaina ne na ce, bana zargin ku, amma ai akwai shaiɗan zai iya shiga tsakaninku matuƙar za ku keɓance. Kana kallon siffofinta jikinta a waje, me yasa ba za ka tsawatar mata ba? Ko da yake na gane abin da kuke buƙata kenan. Dariya maganar ta bashi. Ya ce, in banda abinki, ni me zai burge ni a tare da Fatima? Ke kaɗai kin ishe ni domin kin tara duk abin da nake buƙata. Matsalar kawai kin kasa sabawa da ni. Kullum cikin tsoro na kike, wannan kaɗai shi yake damuna da ke. Amma ni babu ruwana da Fatima.